Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da shugaba Xi Jinping ke shirin soma wani wa'adin mulki na uku a China, mun ziyarci yankunan karkara a China domin ganin ko ayyukan da yi sun taimaka wajen fidda mutane daga ƙangin talauci. Ana nuna damuwa game da makomar wasu yara 'yan cirani da suka bata tun bayan da suka ƙetare teku suka iso nan Birtaniya. Idan muka soma da Iran, mutane da dama ne suka fantsama akan tituna a garin Zahedan na ƙasar. Jami'an tsaron Iran sun ga rikicin da ya fi kowanne muni da aka yi a garin ya zuwa yanzu. Mutane a garin Zahedan sun yi tare da waƙoƙin ƙin jinin jami'an tsaron ƙasar na Basij waɗanda ke kan gaba a ƙoƙarin murƙushe masu zanga-zanga. Makonni 2 da suka gabata ne aka ba da rahoton cewa an kashe gwamman masu zanga-zangar bayan sallar Juma'a. To yayin da aka shiga mako na biyar ana gudanar da wannan zanga-zangar, har yanzu hukumomi sun kafe cewar makiyan ƙasar ne ke tunzura jama'a. A jawabinsa na baya-bayan nan, jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya ce kada wani ya sake yi tunanin cewar zai iya hamɓarar da jamhuriyar Islamar. Zanga-zangar da aka soma bayan mutuwar wata matashiya a hannun 'yan sanda ita ce mafi girma da aka gani tun lokacin da aka kafa jamhuriyar Islama a shekarar 1979. Masu zanga-zangar na kiran da a kawo ƙarshen jamhuriyar Islamar, sannan sun yi kira ga mutane su fito sosai a ranar Asabar. A waje ɗaya kuma, 'yan sanda a Iran ɗin sun ce za su binciki wani jami'in 'yan sanda wanda aka zarga da cin zarafin wata mace mai zanga-zangar. Wani bidiyo da aka wallafa a shafin intanet ya nuna 'yan sandan kwantar da tarzoma su biyu suna ƙoƙarin tsare wata matashiya, inda ɗaya daga cikinsu kuma ga alamu ya nemi ya ci zarafin matar kafin ta kai ga ƙasa. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Ana shirin baiwa shugaban China Xi Jinping wani wa'adin mulki na uku mai cike da tarihi a ƙarshen wannan makon. Kafar yada labaran gwamnati ta ba da labaran garuruwa masu fama da talauci da aka sauya bayan shugaban ƙasar ya ziyarce su. Ga Imam Sale da fassarar rahoton wakilin BBC Stephen McDonell daga ɗaya daga cikin irin waɗannan yankuna na karkara a China.
Ana nuna wa jama'ar China Jiangbei a matsayin abin koyi wajen kawar da fatara, wani yanki da ya sauya bayan ziyarar Xi Jinping. A yanzu muna ganin hotunan shugaban ƙasar China rataye a kan gidajen mutane.
Dukkanmu mun gaisa da shi, musabaha ce ta ƙwarai.
A gidan talabijin ana sake ba da labarin shawarwarin ban al'ajabin da Xi Jinping ya ba manoma marasa ƙarfi, kamar ziyararsa zuwa Jiangbei a 2017.
To ya batun ƙananan dankali don samun farashi mai tsoka?
Wannan shine dankalin da aka ce Xi Jinping ya ba da shawarar a koma nomansa, wanda kuma aka ce ya samar da ci gaba sosai a yankin. Wa ya san ainihin ko dabarar wane ne? Ba wani abin damuwa ba ne, saboda rawar da Xi ya taka a wannan a yanzu ta zama wani ɓangare na alamar jam'iyyar kwaminisanci. Kuma ko da dankalin bai wadatar ba, gwamnati na tabbatar da shi tare da gyaran ƙauyuka.
Gwamnati ta bunƙasa noman rani da samar da kayayyakin more rayuwa da kuma tituna.
To amma rayuwa ta inganta ga kowa?
Babu canji, yadda take haka take.
A ƙarƙashin Xi Jinping, gwamnatin China ta ayyana kawo ƙarshen matsanancin talauci a hukumance. Wataƙila dukan hakan ya faru ne daga fassarar abin da ake nufi da matsananci. Babu shakka, idan ka ziyarci yankunan karkara a China, za ka samu mutane da yanayin rayuwarsu bai kai na waɗanda ke a birni ba matuƙa. Wannan matar ta ce a ƙauyensu suna samun abin shigarsu ne daga wasu nau'in alkama da dankali. Amma a bana akwai mummunan fari a duk tsawon bazara, abin da ke nufin babu kasuwar alkama, bata kuma wadata ga amfaninsu ba. Tana alfahari da 'ya'yanta tagwaye a yanzu suna jami'a, kuma ta aro kuɗi daga dangi kana tana ƙwadago don biyan kuɗin karatunsu.
Da ƙyar na saya wa kaina wani abu kuma in yi iya ƙoƙarina don tanadi. Dole in dage ko kuma ba za su samu nasara ba.
Xi Jinping ya bayyana cewa kawar da talauci shi ne muhimmin abin baiwa fifiko. A fili take an samu ci gaba ta wannan ɓangaren, amma kuma ba wuya za ka ga waɗanda har yanzu suke cikin ƙunci.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mamakon ruwan sama ya yi gyara sosai a sassa daban-daban na ƙasar Australia. An ba da umarnin mutane su fice a jihohi uku saboda gagarumar ambaliyar da ake fama da ita. Yankuna a kudu maso gabashin ƙasar sun sami fiye da ninki uku na yawan ruwan saman da ya saba saukar musu a watan Oktoba a cikin sa'o'i 24 kaɗai. Akalla gidaje 500 ne ambaliyar ruwa ta shafa, mutum guda ya mutu sannan wani ya ɓace. Wayoyin salula fiye da biliyan ne za a watsar a shara a bana a madadin a sake sarrafa su, a cewar wata ƙungiya da ta ƙware a fannin tarkacen kayayyakin lataroni. Hukumar da ke kula da tarkacen kayan lataroni da sauran kayayyakin lantarki ta ce za a iya amfani da abubuwan da ke cikin tsofaffin wayoyi wajen samar da sabbin kayan lataroni da wasu kayayyaki irin su batiran mota mai amfani da lantarki da kuma farantan sola. To ƙananan yaran da ba sa tare da iyayensu fiye da 100 ne suka ɓace tun daga lokacin da suka ƙetare teku sannan suka iso nan Ingila. Sun ɓace ne kuma bayan ma'aikatar cikin gida ta Birtaniya ta ajiye su a otal-otal daban-daban. Ƙungiyoyin bayar da agaji yanzu na gargaɗin cewa akwai haɗarin wasu gungun mutane za su iya fasa ƙaurin yaran. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Sima Koteka.
Ruwan da zai kai mutanen ga rayuwa mai kyau kenan. Akalla dai abin da suka yi fata kenan. Wasu ƙungiyoyin agaji sun yi amanna cewa ko kaɗan ba haka lamarin yake ba. Yara na fuskantar barazanar faɗawa hannun miyagu da zarar sun iso nan.
Across these pebbles walk lonely
Ta ce yaran da ke tahe su kaɗai sun yi kasada sun iso nan sun bi kan waɗannan duwatsun. Wasunsu sun tsere wa yaƙi da ƙunci. Me kuma za su fuskanta? Za su hotel na wucin gadi. Akwai barazanar cewa wannan yada zangon zai kuma kai su ga wani sabon haɗarin.
To a new unknown peril.
Bayanan da BBC ta samu sun nuna cewa daga cikin matasan da aka kai otal-otal, 116 sun ɓata. Ɗaya daga cikinsu na ɓata tun watan Janairun bana. Ta ce ina nihin idan ba mu san inda suke ba, watakila sun mutu, watakila miyagu na ci da gumunsu, ana lalata da su a ɓoye, kuma ba wanda ya san abin da ya faru.
Yeah, I was in the lorry and then I came here.
A shekarun da suka wuce ne Rishan ta tsere daga Sudan. Shekarunta 17 kacal lokacin da ta iso nan. Ta damu da cewa za a iya yin fataucin waɗannan yaran.
If I was being in a hotel, yeah.
Ta ce idan ina a hotel kuma babu abokin magana ga kuma tashin hankalin da na gani kan hanyar zuwa nan. Masu fatauci za su ce musu idan kuka isa wurin dole ku biya mu. Idan ba haka ba kuwa to za mu kashe mahaifiyarku da iyalanku.
Family.
Wasu ƙungiyoyin agaji 65 sun ce matsalar ta taso ne lokacin da ma'aikatar cikin gida ta sa yaran a otal-otal. A watan Yulin bara ne aka soma ɗaukan matakin lokacin da wasu ƙananan hukumomi suka rasa wuraren zaman da suka dace. To amma in ji wasu, zaɓin gwamnati ƙalilan ne yayin da ake fama da rashin kuɗi.
Zaɓin da ke akwai shine a sa su wani wuri mai tsaro, a ɗauke su kamar fursunoni. Wannan bai dace ba ko kaɗan. Batu ne da ya shafi yawan mutanen, don haka ne muke fuskantar irin waɗannan matsalolin. To sai dai ba hujja ba ce da za ta sa a kasa samun cikakkun bayanai a kansu, musamman yaran da ba su tare da kowa.
A cewar tarayyar ƙananan hukumomi, ya kamata ministoci su ɗauki matakan gaggawa don hana amfani da otal-otal, kuma tana aiki tuƙuru don samun wuraren zaman da suka dace. Idan yaro ya ɓata za a yi ta mugun tunani, idan kuma ya ɓatan ne a baƙon wuri to zai fi kasancewa cikin haɗari.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.